Allah ta'ala barkatu. Masu kallon mu a wannan lokaci, kamar yadda kuke kallo, to babban jirgin ziyarar mu yau ya dira a kasuwar Ƙofar Wambai, a gama a shagon Alhaji Awwalu a wannan lokaci. Alhaji Awwalu, ga mu mun jira a ƙofar shagon ka a wannan lokaci, kuma mun ga irin yanayin kaya da kake siyarwa na ɓangaren harkar kayan gwanjo a wannan lokaci. To ko Alhaji Awwalu zai gaya wa masu kallo da kwastomomi wanda suke makotan garinmu a bayan a Najeriya gabaki ɗaya, mun irin kaya ne ma wanda kake yankawa kuma wanda kake siyarwa?
To alhamdulillahi, da fatan ina kowa fatan alkhairi. A wannan lokaci dai muna sai da kaya nau'i nau'i, kala kala. Muna sai da shirt, muna sai da kayan yara, muna sai da jacket, muna sai da huluna, duk dai abun da ya shafi duk dai kayayyakin na gwanjo, ba irin kayayyakin da ba ma sayarwa. Akwai joga, akwai traset, akwai kayayyaki wanda dukkan wanda yake amfani da irin wannan kaya, ba irin kayan da ba ma iya kawowa, ba ma iya zuwa, ba ma iya kawo irin su kala kala, ba wanda ba ma kawo.
To Alhaji Awwalu, akwai misali da yawa makota wanda suke ƙasashe jihohin nan na Kano, kamar mu sai su Jigawa, Katsina, Bauchi da sauransu. Akwai wanda za su so su sayi wa'annan kayayyaki. Idan suna so su siya, kuna iya za su iya kirawo ku a koya su turo muku da kuɗi, misali ku iya tura kaya ku ba su?
Eh, dama can ai muna wannan harkokin, tunda akwai kwastomomin mu na Jos da suna iya zuwa su yanka kayan, amma saboda tsadar rayuwa da yanayin tattalin arziki yadda ya riga ya haye, mutane wasu wanda yake zuwa ya dan sai dila, kamar ya yanka dila biyu ko uku ko huɗu, to yanzu ba ya iya zuwa, sai dai ya zo ya a dan turo masa da ko kuɗin dila ɗaya ya dan samu zai zo ya siya, saboda yanayin tsadar rayuwa da kuma dukkan abubuwa da suka riga suka hawa farashi.
To yanzu Alhaji Awwalu, mutane da yawa wanda za su zo, ta wace hanya ce mafi sauƙi wacce za su iya kiran ku ta waya, kamar inda za mu sa lambobin waya a wannan guri wanda mutane za su gani, za su iya kira idan suna buƙatar wayannan kaya, babu matsala za a iya tura musu ko a ina suke?
Eh to alhamdulillah, daidai gwargwado ba inda ba ma iya tura wannan kaya. Kuma akwai kwastomomin idan sun ga irin nau'in kaya da muka tura musu, idan ya musu suna iya aiko da kuɗin su. In ya so idan aka aiko da kuɗin, za a yi waybill a kai a yanki rasit yadda ka'ida take aka doka ta bayar. To za mu bayar mu yanki rasit mu siya mu ba wa direba ya je ya kai duk inda dai kaya muka ga kwastoma yana buƙata. Daidai gwargwado idan sun buƙaci kayan irin nau'in da suke so, muna iya kai musu kayan inda suke so a kai musu.
To a alhamdulillah, masu kallon mu, Alhaji Awwalu kenan kuka ji mu da shi a wannan ƙofar shago nasa wanda muka kawo wato jirgin ziyara kallo a wannan lokaci. Gani daga baba shi ma, wato muna tare da shi. Eh baba, a wannan guri. Baba, gashi kai ma mun zo wannan jirgin ziyara ya jira a ƙofar shagon ka, kuma misali akwai kwastomomi da yawa wanda suke makotan a Najeriya ma mu ce da cikin Najeriya. Wani irin albishir za ka yi musu da irin garaɓasa kayayyaki wanda kuka sauke a wannan guri wanda za ku ba su?
Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. So duk shekara insha Allah idan Allah ya kawo muna yanka jacket, muna yanka kayan yara, muna yanka kadiga, muna yanka joggers. Kuma insha Allah duk wanda ya zo muna yin sauƙi. Sunan mu nan ma dan gobe ka dawo. Insha Allah.
Gaskiya ne.
Yawa, ga abokina nan ma Alhaji Ali.
To mala Alhaji Ali, kai ma kana cikin wannan kasuwa, don yanzu ma mun ga misali ka ce ga ka kana daga kaya, ka zo kai ma ka ebi don gobe ka dawo. Me za ka cewa to me za ka cewa al'umma?
To salamu alaikum, barkanmu da sabuwar shekara. Muna fatan Allah ya shekarar da mu lafiya. Da wannan kuma harka tamu da muke yi ta gwanjo, alhamdulillahi bana muna ɗan karɓa abubuwa kala-kala gashi nan, muna kuma farashi akan sauƙi, don mutane suna sayarwa 5,000, mu muna sayarwa 2,500, 2,000. Iyakacin abubuwan da muke bisa adalci, saboda mu ma akan mun samu sauƙi akan harkar. To dole mu ma mu yi sauƙi saboda yan uwanmu duk tare da su ake harkokin nan, kowa dan ya je ya samu alheri. Muke ɗan sauƙaƙawa mu ma akan kayayyakin namu.
To alhamdulillah, amin amin. Ga baba mun dawo gurinka. Akwai makota wanda za su so cewa kamar a tura musu kaya wanda ba sai sun zo ba. Akwai hanyoyi wanda ake bi, misali ko da an kira a waya, wanda za su iya turo muku da kuɗi ku tura musu da kaya?
Eh, tabbas akwai.
To na'am.
Yawa, yadda ake yi yanzu, in ka zo muka tura maka lambar waya, ka gani kura ta WhatsApp ne, so za ka iya turo mana da kuɗi. Muna da account Garanti insha Allah zan baka adres da komai da komai. Ka zo nan Ƙofar Wambai. Inda ka zo Ƙofar Wambai, babban layi ne yan gwanjo insha Allah. Inda ka zo ka ce rumfar Alhaji Awal, insha Allah za a kawo ka hannan.
Gaskiya ne.
Insha Allah. To duk abin da kake so da annabi akwai, muna da masu babura masu kaiwa tasha, duk inda za a kai maka za a kai maka. A gidan kuma muna da masu ɗauka su kai maka, in a mota ne ma duk muna da su, duk inda za ka je insha Allah duk muna da su a hannu, wannan ba matsala. In dabbobin ne insha Allah.
To alhamdulillah, masu kallon mu, ku zo wannan shago don ku yabi garaɓasa kamar yadda kuka ji a wannan lokaci. Ga jaket da kamar yadda kuke kallo a wayannan lokaci, don muna tare da su a gurin wannan guri. Kuma insha Allah rabi ko da yaushe za ku iya kiran wayannan lambobi da kuka ga mun sa a wannan guri ku nema insha Allah.
Zan fito a kaga na fito a kayana, ni ne sarkin wannan rumfar. Abin da ya kamata a yi kenan baba.
Afuwan da Allah baba.
To masu kallon mu, za ku iya kira wayannan lambobi ko don sara ko don sari ko don siyan ɗaiɗai. In Allah da za ku samu duk a garin da kuke, ku biyo mu insha Allah.